Haka ne, wanda zai iya sha sai ya sha, a sha a ji daɗin duniya kawai, a yi ta ba doka.
Na fito a yanzu dan ma da yake ba ofis zan wuce kai tsaye ba. Akwai babban daraktan mu na kamfani, zan biya ta wajen shi saboda za mu ɗan yi wani mitin a babban ofisin taro da yake ofis ɗinsa.
To Allah ya kiyaye.
Amin. Ina wannan yarinya take?
Tana ɗaki, don ni yau tun da safe ma ban ga fitowar ta ba.
To abin da nake so da ke, je ki same ta. Ki gaya mata ina maganar da muka yi da ta kwana. Domin ni na gaji da yawan tara min kawai da take a gidan nan. In ta san bata shirya ba, in ta san bata shirya ba, to ki gaya mata ni na shirya. Dan akwai wanda zan bayar.
Za a gaya mata.
Kina jina ko?
Malika! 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 A'a. Ka ji wannan yarinya.
Momi, ƙarfe nawa?
Dama ko da na zo na tashe ki, ki tashi ki yi sallah, ba ki tashi kin yi sallah ba?
Wallahi Momi, mafarki ne wai kin zo kin tashi na.
Au, mafarki ne ma ba da gaske ba. To dama ki tashi ki yi sallah. Ki tabbatar da kin tashi kin yi sallah, ki same ni a falo, ina so in magana da ki. Yanzu yanzu nan kar ki sake in koma ki sake komawa ki kwanta.
Ya daga nan haka da nan ga fura-fura ya abi.
Yanzu yanzu nan na dawo daga church, na biyo lungun gida naku. Na ga yaron nan dan musulmi tare da ganwanka Joy.
A son da ka tabbata ba idan ka ne baka ka gani sosai?
Na gan shi, na yi da huɗu da shi.
Thank you, zan ɗauki mataki. Thank you, bye bye. Bye bye. Kodo. Wai me yake faruwa da wannan yarinyar ne? She no dey hear word. Ba ta jin magana wallahi wannan yarinyar.
Da fatan dai kin yi sallah.
Haba Momi. Wallahi kin samun ido akan wai sallah sallah sallah. Yawa ne fa.
Gaba ɗaya gidan nan kin fi kowa wasa da sallah. Ba ki son yin sallah akan lokaci, kin ga ko dole ne a dame ki. Kin yi sallah ko baki ba. Wai tsaya ma tukunna, ina kuka kwana ne ke da babanki? Kin san dai aikan nan da ya aike ni gurin ki, baki ce komai ba.
Momi, gaskiya ni fa daɗi yana takura mu. Gaskiya. Yana takura rayuwata ni, dan Allah ki mai magana.
Gidanku. Dadin naki ke cewa yana takura, kun taɓa ganin uba ya takura ma ƴarsa?
Momi, ba haka nake nufi ba. Baki gane ba.
Abin da nake nufi shine ni gaskiya ki wa daɗi magana, ni ya bani ci gaba da karatuna. Ni ba na son aure yanzu. Mutum ya aure da wuri duk mutum ya
Gidanku. Kina yar aure? Ba aure ne ya haife ki ba? Kuma kya ce wai wai a baki ki ci gaba da karatu? To karatun nan dai ba yansa za a yi ba, sai dai in kin yi aure kya yi shi a gidan mijinki.
Gaskiya ni ba zan yi aure yanzu.
Waki.
Kina ji na? To duk wani buri na na duniya na rataye shi akan igiyar aurenki. Idan ba aurenki ne ba to hankali na ba zai kwanta.
Ma ba ni da buri irin na kasance gidanka.
Shi. To kin gani, to yanzu in ana haka amma da irin wannan tafiya ana ɓoye-ɓoyen nan. Ba kowa ne
Mai girma Yesu na tuna da laifi. Mai girma Yesu na tuna da laifi. Ye mai girma Yesu na tuna. Kai. Ke? Me har da wannan mutum? Me har da shi?
Shi wannan buyagin uban waye shi?
He's my brother.
Ah, yaya?
Kana shan koko? Kana shan fura? Kana cin ƙosai? Kana sallah? Zan kama hannunka?
Ni ban ji shayin kama hannunka ba, kana shan giya ka sha burkutu, ka bugu ka sha sigari ka sha wiwi. Sai ni za ka ji wani.
No! Kada gaya mana maganar banza maganar wofi. Kai, mun ma iyaka kaki. To yanzu ko auren ma yarinyar nan za mu yi? Ma neme ka kai mai sallah mu baka? Mai irin addinin mu za mu ɗauka mu bawa.
Kai yanzu kin goyi bayan abin da yake muni. Kin ji daɗin da ya muni.
Ga dala, get out.
Eh.
Get out.
A hannun ki mutane. Da ke ni ta za ta lalace. Na sha tauri ni ba abin da za ta mun. Har gaba da abada. Ba za mu daina zuwa nan ba. Kuma na ma gane ma abin da zan rinka yi. Nan gaba zan fara karya doka ni ma in fara shigowa da makami. Wallahi duk wanda ya mun sai na binne mai wuƙa.
In kai suka tsaya dan
Mama! Mama!
Menene?
Look at this girl. Wannan gani me kira mutane ne?
Menene ya faru ne? Menene?
Ga ta kawai ta tsaya da wani katon banza. Kuma mama, kin san wani abu? Wai mai sallah? Look at this girl.
Wane ne wanda kuna tare da shi? Wane ne shi?
He's my classmate. Ina so na mama, ni ma ina son shi sosai.
Ka tsaya, ka tsaya, na ce maka fa, ka tsaya. To, yanzu ku dinga duka yaro na haka kullum. Kar ku kase min yarinya da duka fa. Magana ne akan addini da kabilanci. Kuma za ta iya auren yaron nan.
Mama, kina son ki ce min abin da sai makin nan ta yi daidai? Okay. It's alright. It's okay. Ye mai girma Yesu na tuna da laifina. Ye mai girma Yesu na tuna da laifina. Ye mai girma Yesu na tuna. Ayana.
Dama kai ne?
Cap ijan. Ai abin da kika faɗa sai na faɗe shi. Malika, masha Allah tabarakallah ni ne.
Kai wai dan Allah me yasa tsaya tsaya in tambaye ka, me yasa wai kai baka da zuciya ne? Eh?
Kullum idan ka zo gidan nan sai na yi maka walaƙanci. To me yasa kake kuma dawowa gurina?
Ya Malika. Haba bayar Allah. Da fa haka ake gane masoyi na gaskiya. Kuma Malika, ki tabbatar da cewar ni mai ƙaunar ki ne. Kuma zan so a ce yau na ganki a ɗaki na kuma kin zamto matata. Alhamdulillah, na ga wannan rana, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah ya haɗa ni da ciwon kai. Kaga, dan Allah, dan Annabi ina roƙonka, ka sa tsanata a zuciyarka, dan Allah.
Subhanallah.
Haba.
Subhanallah. Malika, ki tofar da bakin yau. Kin fa aikata babban zunubi. Wannan magana fa kin shigo da shigowa a ciki fa. Ina son ki fahimce ni, ki kuma gane ni sarai, ki min na zahiri. Ni mai ƙaunar ki ne, kuma masoyinki ne, ya Malika. Kin fahimta? Kuma wallahi insha Allahu kika kore ni sau 1000. Insha Allahu ne ko zan dawo sau 10,000.
Saboda rashin zuciya?
Ƙwarai kuwa. Malika, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam fa shugaban halittu ya ce idan zaka ki mutum ki shi saffa saffa. Haka in zaka so shi ka so shi saffa saffa.
To na ji.
Masha Allah tabarakallah, ta karaya ta ji maganar shugaba. Sannu a hankali wata zan zo ki ce min I love you Ustaz, I love you Ustaz, I love you. Allahu akbar. Dan bature. Ni kuma in ce miki masha Allah ana hubbaki ya hilwa ya sitta albanat namut alayki wal nazar.
Ango na Malika, na Malika sabon sarki. Shago da shafar ciki an san kana ƙara kallon ka.
Allahu akbar dameji.
Ango, ango, daki.
Wato dameji.
Na'am.
Wato ka sanya farin ciki na ka tattaro shi kaf. Ka damun da shi ya wuya. Allahu akbar.
Allah kuwa?
Abba, masha Allah.
Abin da ya kani kenan.
Na'am.
Na Malika ba gaba da gaba ba. Sai dubu ta taru. Ko sun taru sai sun shirya. Ko sun shirya sai sun dage.
Masha Allah tabarakallah.
Kaga babban ango.
Masha Allah. Wato yadda nake ƙaunar Malika.
Na'am.
Nake son Malika.
Na'am.
Idan aka ambaci Malika.
Eh.
Haba, sai na ji in akan gado nake gadon yana lilo da ni, yana lilo da ni.
Ango sabon sarki.
Idan ku akan abin hawa nake, sai na ji ni dan gangam.
Saboda Malika.
Kamar ina jirgin sama.
Ba kai laifi ba.
Idan ku tafiya nake sai na ji turus.
Ai abin da kake so.
Haba, na ji annashuwa.
Abin da kake so.
Na'am.
Dan an faɗe shi an zuga ka a kansa.
Alhamdulillah.
Kaji ko me kai ko jirgi kai ne ka kamo ai ba kai laifi ba.
Na'am. Allahu akbar. Wato dameji.
Na'am.
Yau na maka alƙawari matuƙar zaka tafi gida.
Eh.
Ni ne zan maka cefane.
Ko da babu cefane. Ko da babu cefane sai na zuga ka akan Malika.
Da yar kazarka. Zaka tafi da dakwalwa ta kaza.
Ina ustaz.
Na'am.
Na taba ka da alheri.
Na gode maka.
Kare min kallo tsaf.
Alhamdulillah na ganka.
Kallon yanzu ba na ɗazu ba.
Na ganka dameji sosai.
Kana ji na?
Na'am.
Wato ustaz.
Na'am.
Idan duk garin nan an gani an rufe ido.
Masha Allah.
An ki faɗar gaskiya.
Masha Allah.
Don gudun kan rai ɓaci.
Eh.
To ni a matsayina na mutumi makusancinka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wallahi ba zan shiru in gaya maka ba.
Ai na sani ka san lalle cewar Malika ta dace da ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wurin ake tafe.
Na'am.
Wato abin da nake so da kai ustaz.
Na'am.
Magana ta gaskiya.
Na'am.
Wannan yarinya Malika.
Na'am.
Ne makocinsu ne.
Na'am.
Ni na san tarbiyyarta.
Na'am.
Na san halinta.
Alhamdulillah.
Na san aƙidinta.
Alhamdulillah.
Kana ji da kyau?
Na'am.
Wannan yarinya.
Na'am.
Malika.
Na'am. Na'am. Ina biye da kai.
Ka kiyaye Bakin rijiya.
Eh.
Ba gurin wasan makaho ba ne domin tafi ƙarfinka.
Dameji.
Na'am.
Dameji.
Na'am.
Dameji.
Na'am.
Wato zuwa kai nan har inda nake kasuwanci ka ci min mutunci?
In ga ma gaskiya ne.
Kai dameji.
Na'am.
Ashe daman ni ina kallon ka kana cikin sahun masoyana? Ashe kana daga cikin ƴan bakin ciki?
Ni kwa ni ne masoyin.
Algungumi?
Duk abin da ka ce min.
Sha sha sha. Za ka tashi ka bar gurin nan ko sai na yi ƙasa ƙasa da kai?
Ai ba gidan gado na ba ne. Ba ko makabarta balle a ce an kane kenan.
Ka bar gurin nan.
Yanzu kuwa.
Wallahi kafin na tunzura, kafin na hasala.
Gaskiya.
Wallahi in na zabura zan mai da kai kwandem wallahi.
Gaskiya ne na biya maka. In an ba an huta, an kita, an halaka.
Sha sha sha.
Na faɗa.
Dama abin da ya hana ka ci gaba kenan a rayuwa, kullum rigar ka ɗaya yaki irin tawa. Ai, ni ma ba haka nake ba. Masha Allah tabarakallah. A'udhu billahi da kai kwandem. Mai yin kwandem da sunnar ma'aiki wanda yake so ya hana aure. Sha sha sha.
Mutumin banza, mutumin wofi, shashasha, mutumin da bai taɓa zuwa neman aure ba.
Samuel! Oh God! Ba sa ka daina wannan hali naka ba? Ba sa ka daina wannan abu wanda kana yi ba, kana cutar mu da makota.
Oh God. Aba mama. Aba mama. Ki gane mana. I don't want to be disturbed when I'm happy. Wanda yake hutawa, mama baya son a zo a takura masa. Amma ke all the time idan ina hutawa zai ki zo ki matsa min.
Haka ne saka ce? You no go stop kenan ko? Ba sa ka daina ba.
Mama, da kin san daɗin wiwi, ina tabbatar miki ganja da kullum sai kin zo kin marmashe ran ku huta a kanki.
Idan ba ka daina, sai in je in kirawo pastor namu ya so ya maka addu'a namu na coci.
Awa mama. Da lokacin hutawa, da lokacin zuwa coci duk akwai bambanci. Dan lokacin hutawa a huta, lokacin zuwa coci ko zuwa wayancan masu zuwa masallaci su ware su je masallaci. Amma ki bar ni kawai in samu daddoza ayana.
Bai kamata akan don za a miki aure ba kawai sai ki ɗaga hankalinki ba. Ni a gani na ai wannan ba tunani ba ne mai kyau ba. Na ga ai babu abin da ya kai zaman gidan miji daɗi fa a rayuwar duniya.
Shamsiya, a duk lokacin da aka ce an mun aure, na tabbatar miki da cewa kashina ya bushe. Don bani da wani 'yancin kaina.
Ai fa lokacin zaki samu ƴancin kanki. Kina nufin wanda kika aura ba zai baki ki rayuwar da kike so ba a gidan shi?
Gaskiya ba zan taɓa yin abin da nake yi a cikin gidanmu a ce zan yi shi a gidan aure ba. Gaskiya na fi more rayuwata a gidanmu.
To, amma ni kuma a shawarata, me zai hana to ki samu wanda kamar kansa bai dan waye ba a cikin samarinki? Ki aure shi. Kin ga duk abin da kika shimfiɗa masa ina ga ai zai bi. Tunda ai hakan kike gudu.
Yawwa! ‘Yar gari.
A cikin kin
Akwai wani me zan ce miki ne shara gaga da gaga.
Eh, kan dai ki ce baban su Aisha.
In ya zo na ta mishi walaƙanci. Ah, kin san shi?
Abin da nan a gabana ma ya zo kallon banza ma bai ishe ki ba, amma kuma har wani tsuguna miki yake yi?
Shi. Sai yanda na yi da shi, mai ta mishi walaƙanci, amma sai ya zo. Kawai sai in ce shi. Kin ga sai yanda na yi da shi.
Kin ga ko haka za a yi tunda yana son ki, duk abin da kika shimfiɗa masa ai na san zai bi.
Wallahi da hannata da hankali.
Allah wannan ba abin ɗaga hankali ba ne. Za a yi ƙara sai kin ɗaga hankali?
Amma dai duk da haka dai. To.
Ni ma dai Allah ya sa mu a danshin ki.
Ɗauki auren ma ke so ni wallahi ban san aure kwana kusa ne. Ni da kawai sun samu na ne abin na gidanmu.
A wallahi in kika yi aure. Lalle kina muguwar addu'a. Ai babu abin da ya kai yanci da jin daɗin rayuwa illa a ce yau kina zaune a gidan mijinki.
Allah ni kullum fata na Allah ya banni a gidanmu. Ƙawata na gode da shawarar da kika bani.
Na baki da alkhairi, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah kuma ya nuna mana da za mu kai ki ɗaki dai.
Amin. Amma dai kin san dai rai bai so ba, amma dan da dai kin ban shawara. Wanda irin rayuwa ne.
To dole sai mutum ya yi aure. Ni gaskiya na fi jin daɗin rayuwar nan. In sha, in kwanta, in yi bacci. Amma na san yadda zan yi. Duk da dai daɗi dai.
Yau sanda ya gida.
Na gajiya. Lafiya lau. Yalla in ba za ka nemi ba. Mun kiɗa da ke jiya nan.
Eh.
Biki na ake ko kuma mene me yake faruwa?
A'a, wani wasa ne na gargajiya da ake ana ce ma ƙoroso.
Me?
Ƙoroso.
Me kuroso?
Kiɗe-kiɗe ne na gargajiya da ake yi da ganguna da waye. Shi ake yi a nan baya.
Okay, nan ba shi ne?
Eh.
Okay. Okay, gidan wasa ne kenan.
Gidan wasa ne gaba ɗaya wajen.
Okay.
Wasa ne.
Ba dan zan je church ba. Da sai na shiga wurin na ga inda ake, amma gobe zan ci gari.
Eh.
Na gode.
To, to Allah ya taimaka.
God bless you.
Amin.
God bless you.
Na gode.
Yeah, just
Arne ne. Isa ya tara gashi. Wallahi.
Na zo, ina da sha'awan kaɗe-kaɗe, kuma kaɗe-kaɗen da ya shafi gargajiya. A gaskiya lokacin da zan shige da na ji ana kiɗan, sai kiɗan yi kamar da kiɗan wajejenmu. To shi sana ga goma kawai ya shigo.
So, don Allah, me sunanka?
To, ni dai sunana Samuel, kuma ni Christian.
Yes, ai da ganin wannan gashin naka na san yes.
Da ke.
Eh, da an shi da ko?
Eh.
Allahu akbar. So, Mala Samuel, to kai da ba Bahaushe ba, me baka sha'awa irin wannan abubuwan namu?
Ka san duk lokacin da aka ce kana da sha'awar kiɗe-kiɗe, kuma kamar ni na karanci art and theater, na yi music, kiɗa kenan, da irin na jita, wanda a garinmu bayan jitar akwai kiɗan, na gaya maka kiɗan da muke yi ya ɗan kama da wannan da kuke yi na eh.
Irin wanda muke Ba matsala gaskiya.
To sai da na zo ne ma sai wani yaro yake ce ma ai abin da ke cewa wannan kiɗan ƙoros.
Good and fine.
To yayi kamar namu shine da jan hankali na to dole da abin da kana da sha'awar in ka ji shi dole ya tsaya maka a rai. Ka ji dalilin da ya sa na shigo cikin
Nan gidan ba ni darakta ɗin gidan nan ba. Daraktan ya ɗan fita zuwa studio. Amma in Allah ya so da zan yi ƙoƙarin ga na haɗa ku da shi ko a studio ne ko a nan don ku samu amala da shi. Kuma ai abin da muka ɗauka a Najeriya da Bahaushe da Igbo, Bayarabe, Fulani, duk da all the same, duk ɗaya ne. Za ka iya rayuwa da kowane mutum.
Ka san abin da shugabanninmu suke ta ƙoƙari kenan. Kullum idan shugaba ya hau, burinsu kawai ga an samu haɗin kai, unity. Ko in ka ɗauko alamar ƙasar mu za ga unity shine na farko. To amma abin mamaki sai ga kalilan ne daga cikin muka san wannan.
Suke ba sa ai sare. Dala zo mana. Zo, zo, zo mana. Dala wannan bakon mai da Allah. Dala ji a samu masa dan lemo da dan ruwa ɗan sha ko?
To shi
Ba problem. To. Yanzu za mu je da ke cikin dress room. Dan huce a kama lemo ka ɗan sha, ka ɗan yi wane ne. Amma ka ɗan ƙasashen waje ko na yanka da jita da waye.
Na yi yawo da yawa a duniya. Na shiga ƙasashen Afirka sosai. Na je kamar Zambia, Ghana, Togo, Miami. A Jamaica na sami kyakkyawan horo na shi kiɗan rasta, rasta, Rasta.
Wannan Rastaman.
Inda a ce akwai lokaci zan iya ɗan gwada maka kiɗan koda kamar a na rediyo dan na ɗauka.
To, duk da
Ina gwada amma tunda Allah ya sa na zo nan ba wani.
a shine. Amma da ka gani ba gidan talabijin ba, kamata kuma ka dan nuna wa dan gada rasta ne yake ka gani.
Rastaman vibration.
Well, Samuel, karka damu, karka damu, karka damu, karka damu. Yaro na ya gaya mun komai. Ya mun bayanin komai a studio. Sailin nan na ce, ai muna buƙatar talented artists irin ku, waɗanda suke da talent, waɗanda za su zo su fitar da talent ɗin duniya ta gani, a kwaikwaya a iya. Saboda ka Samuel, wannan wani time ne ka samu wanda ni zan yi grooming ɗinka, zan ɗaga ka in mai da kai wani abu. Ina mai tabbatar maka da cewa zan yi sponsoring ɗinka, zan saka kuɗi a kanka, zan saka a kan wani jadawali da za ka zama superstar, duniya ta kalle ka, ka zama cikakken mawaƙin da duniya za ta yi alfahari da kai. Samuel, mun haɗu. At any time zan iya kiran ka in ce ma ka zo studio domin fara ɗora ka akan hanyoyin da za ka ɗora waƙoƙinka, tabbatar da cewa ka iya waƙa kamar yadda ya dace.
Thank you, sir.
So Samuel, don't worry, ni ne manajan ka yanzu.
Thank you. Thank you very much, sir.
Za mu ɗora ka a hanyoyin da za ka zama wani abu a duniya.
Thank you, sir.
Ka zo studio.
Thank you, sir.
Ka same ni.
Thank you very much, sir.
Come on.
God bless you, sir.
Thank you.
God bless you.
Yeah.
Thank you, sir. Jah bless you, sir. Jah bless you. Yeah.
So kana ganin chorus ɗin ko? Ka ga yadda chorus ɗin suke ko? Ni zan ɗora maka chorus ɗin. So ka kuma ainihin waƙoƙin main the main waƙoƙin su za ka ɗora, waɗannan na kan line su za ka ɗora. Na ɗora ma chorus ɗin, ya zo, ya zo, ya zo, da kuma kai za ka ɗora ainihin baitukan ɗaya bayan ɗaya. So abin da nake buƙata da kai shine ya kasance da cewa idan za ka ɗora muryarka, dole su kai making ta zama irin bold, ta zama babba babba babba. So dole sai ka saki muryarka ta yi ƙarfi, shine zai ba da aman abin da ake buƙata. You get me?
Yes.
Yawa. So saboda haka ga waƙoƙin nan a rubuce suke.
Okay.
Ni zan maka chorus ɗin.
Okay.
Ka kuma zaka ɗora main waƙoƙin duk, zaka rinka ɗora, zaka rinka ɗora, zaka rinka ɗora. Ka gane ko?
Eh, ya gane.
So da Allah ba na son mu samu mistake.
Babu.
Ka yi shi yanda exactly yanda ke akan nan.
I will do it.
So in ka ba da abin da ake so, za mu samu abin da muke buƙata. Wannan zai zama mana hit, hit, hit. Ka gane? So bara mu dan soma tunda sound man din yana so sound start. Okay. Ya amsa. Rasta, rasta, ya zo. Emily Rasta, tun da ya zo, duk wanda bayan sha kai ya zo. Ya zo, ya zo, ya zo, kare ya zo. Ya zo, ya zo, duk bayan sha kai ya zo. Ya zo. Cut, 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 cut. Dole sai kana ɗaga muryarka. Yanzu ka gane, zan baka chance ne.
Okay.
Za ka ɗora mun wannan ainihin main subject ɗin, waɗannan waƙoƙin su za ka ɗora.
Okay.
In ka ɗora, ni zan daga baya zan zo ɗora maka chorus ɗin.
Okay.
Ka gane? So amma ina buƙata fa in na fita sai ka za ka ɗan kusanto da mic ɗin.
Okay.
Ka gane? Kuma ka saki muryarka.
Okay.
Muryarka ina so ta yi bold, ta yi ta kauri. Ka san kai hip hop ne ba? Hip hop ne?
Yes.
So you have to show yourself cewa kai hip hop ɗin ne.
Don't worry.
Ka gane?
Yes.
So zan tsaya daga bayan ainihin wani sound man ɗin, zan ringa directing ɗinka yanda za ka yi domin ringa jin yanda sound ɗin yake fita.
Okay.
You get me?
Yes.
Pick up.
Bamali rasa, tunda na zo, duk wanda baya sha kar ya zo. Bamali rasa, tunda na zo, duk wanda baya sha kar ya zo. Ha! Ya zo, na zo, tunda ya zo, na zo, wanda baya sha kar ya zo. Ya zo, na zo, tunda ya zo, na zo, wanda baya sha kar ya zo. Jin daɗin duniya shine zama da masoyi lafiya. Shi kuma zaman duniya ba a yin shi da hayaniya. Kowa ya zauna lafiya, ya zauna da zuciya ɗaya. Cewa ne a sha, mana bari a yi sata ko ɗaya. Wasu suna mana kallon banza. Yau mu zama lamba ɗaya. Ya zo, na jin da ya zo, na zo, wanda baya sha kar ya zo. Wanda baya sha kar ya zo. Jin da ya zo, wanda baya sha kar ya zo. La. Ayya. Bamali Rasta is back again. Ni ne na ƙara dawowa. Duk wanda zai sha ya zo, wanda ba zai sha ba sai ya koma. Haka ne, wanda zai iya sha sai ya sha, a sha a ji daɗin duniya kawai. A yi ta ba doka. Hey! Ya zo, na jin da ya zo, na zo, wanda baya sha kar ya zo. Baya sha kar ya zo. Na jin da ya zo, na zo, wanda baya sha kar ya zo. Kar ya zo, kar ya zo. Ali Kalarawi, kai ma ka zo, ka sha, kai ma ka zo. Munzali Shama, kai ma ka zo, ka sha, kai ma ka zo. Abdulhadi Madobi, kai ma ka zo, ka sha, kai ma ka zo. Tijjani Bata, kai ma ka zo, ka sha, kai ma ka zo. Halifa, kai ma ka zo. Alahus, kai ma zo ka sha. Salisu Ma'azu, kai ma ka zo. Abubakar H Kura, ka zo. Ya zo, na zo, da ya zo, na zo, wanda baya sha kar ya zo. Baya sha kar ya zo. Na zo, da ya zo, na zo, wanda baya sha kar ya zo. Kar ya zo, kar ya zo. Na ga masoya Gaske na ga masu hasada, mai hasada shi ne yake wa hanya gargada. Ni kuma na gaba ruwan biri da gada, don a zama ɗaya da fuska aka shimfiɗa. Ba mali rasa kunya ya bai wa marada, da na ce a zo, kowa ya zo, duk wanda baya sha kar ya zo. Ya zo, kuma ya zo, duk wanda baya sha kar ya zo. Ya zo, tunda ya zo, duk wanda baya sha kar ya zo. Ya zo, tunda ya zo, duk wanda baya sha kar ya zo. Ya zo, tunda ya zo, duk wanda baya sha kar ya zo. Ya zo, tunda ya zo, duk wanda baya sha kar ya zo. Ya zo, tunda ya zo, duk wanda baya sha kar ya zo. Ya zo, tunda ya zo, duk wanda baya sha kar ya zo.
Shi ne zuwa ba ko faɗa ba.
Yanzu ke tafe?
Ina yini?
Lafiya lau, na gajiya. Ya gida, ya kika bar su?
Lafiya ƙalau, sun ce a gaishe ku sosai.
To muna ansawa. Sai ku je ciki, ki huta ki ci abinci ko?
Ko sai na nuna miki gida. Haba Hadiza, ki kashe wannan abun mana, bacci nake ji wallahi, kin dame ni da ƙara.
Ni waƙa ta nake ji, ba zan iya kashewa ba gaskiya.
To ki sa earpiece mana, kin fata kura min, ki kashe mana to. A'a.
Na baro earpiece ɗina a gida.
Kin baro earpiece ɗinki daga gida. Ki tashi, akwai nawa a durowa, ki je ki ɗauka ki sa. In ba ka ba ki tashi ki bar ɗakin nan.
Yanzu dai na ji magana.
Hadiza, Hadiza!
Ha. Momi ai ba za ta ji ki ba saboda ta toshe kunnenta.
Hadiza! Me kike ji haka?
Wallahi wata sabuwar waƙa ce nake ji.
Waƙa? Ina laifin ki sa karatun Alƙur'ani a kunnenki, ki riƙa ji, sai ki sa wani wai waƙa.
A kamar yadda ne muku alkawari a can baya cewar akwai shahararren mawaƙi wanda duniya ta sani.
La, kin gan shi ma ana fira da shi a gidan TV.
Shiwa.
Wanda duniya ta sani, kuma za ku ji daɗi idan na kawo muku shi wannan gida na ce ina tafe da shi. To a yau na yi ƙoƙarin wannan cika alkawari. Wannan baƙo ba wani ba ne, wannan baƙo sai Samuel, wanda aka fi sani da Bob Marley. A yau a wannan gida ina tare da Bob Marley. A Bob Marley, idan ba za ka damu ba, zan so ka yi wa 'yan kallo takaitaccen bayani na sunanka da kuma shekarar da aka haife ka.
Kamar yadda ka yi bayani, sunana Samuel, kuma an haife ni a Jamaica. Na yi karatu daidai gwargwado, kuma waƙoƙina sun zagaya ba wai kawai cikin Afirka ba, har zuwa ƙasashen Turai.
Kamar yadda muka ji takaitaccen tarihi naka, mai kallon mu za su so su ji wai menene ma har ya burge ka ka fara waƙa, kuma da yaushe ne ka fara waƙa, kuma wace irin wahala ka sha da gwagwarmaya da fama da kai a harkar ka ta waƙa da kai har kawo zuwa wannan lokaci da kake.
Eh to, abin da ya bani sha'awa wajen shiga wannan harkar tawa, kamar yadda na gaya maka, an haife ni a 1888. A lokacin babu ci gaba na kwamfuta da za ta iya tace waƙa, ta tace ta, ta tace murya har a sami kyakkyawan sauti na waƙa. To a wani lokacin nakan yi amfani da Kamar haka ɗan ko me na samu haka na buga don in dinga jin wannan irin sautin nawa da nake so in ji. Shine abin da ya sa na ya bani sha'awa na shiga ita wannan sana'ar ta waƙa.
A to 'yan kallo, kun ji da yanda har ya fara waƙa. Ba dan lokaci yana hararen mu ba da sai in ce ma ya dan taba mana waƙar kaɗan mu ji.
Buffalo Soldier, zane je America. Buffalo Soldier.
A to na katse ka haka.
Okay.
A kamar yanda mutane suke sauraron ka, akwai wata 'yar tsaraba ne ko kuma wata 'yar waƙa da kai sabuwa ne wacce kake irin kan gaba da ka zo ka kaddamo da mutane ita haka?
Wal wato presenter, akwai babban albashir da nake so in yi wa masu gani, masu kallo na da masu kuma sauraro na. Akwai waƙa da na yi sabuwa wanda nake son a nan wani da takaitaccen lokaci za a ainihin kaddamar da ita. Za yi kuma waƙar idan aka zo kaddamar da ita bayan an sa ta a cikin ainihin CD ko whatever, to zan yi ta kuma live. Zan yi staging wakan jama'a su gani. Eh, insha Allah.
A wani guri kenan za a kaddamar da ita.
A wani wuri za a yi.
To ai sai ka gaya wa 'yan kallo gurin da za ka kaddamar da waƙar domin su zo su ma kamar yadda suke sun daɗe suna sauraron hakan ne.
To kamar yadda masoya na maza da mata, ina tabbatar muku nan da ɗan wani takaitaccen lokaci zan kaddamar da ita wannan sabuwar waƙar tawa a TJ Multipurpose. Na tabbata wanda zai ji wannan ya san gurin, kuma a nan ne zan kaddamar da ita wannan waƙar.
A to masu jimurin kallon mu, kun ji bakonmu da muke tare da shi yau, Samuel, wanda kuka fi sani da Bamali. To duka duka a madadina ni Ishaq Ibrahim da kuma bakonmu na yau Samuel wanda kuka fi sani da Bamali, da kuma gidan rediyo, gidan talabijin din namu mai albarka SMR sa mai kallo raha, nake muku assalamu alaikum wa rahmatullah, sai mun haɗa shiri na gaba.
Jah bless you. Jah bless you. Jah bless you too.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ke kuma abin da kika zaɓar wa kanki kenan. Kallon wannan abubuwa da ake yi, wannan shirme-shirmen abubuwa.
Ki haƙuri mama. Waƙoƙin mutumin nan suna tsuma ni, kuma in Allah da ina so ni ma in halarci wannan taron da za a yi.
Momi, wallahi haka je ta hana ni bacci. Kwana tai tana jin wannan waƙoƙin. Ni ban san wani irin wannan abu ne haka.
Ki haƙuri, in Allah da zan daina.
To Allah ya yarda. Allah ya sa ki daina.
Kiran ki ne in ji ina maganar mu ta kwana wacce muka da ke. Kina neman ki mai da mu ƙananan mutane. Na turo mahaifiyarki ga ta nan, na ce ki gaya mata halin da ake ciki, amma kin tsaya sai jan kafa kike. Wane ne wanda kika fitar mana? Domin ni na gaji da yawace yawacen da zaman da kike a gidan nan, ga mu gaki. Magana nake miki ba, in kuma kin san baki shirya ba, dama ba shirin ki ake buƙata ba. Ni na riga na gama shiryawa, ki gaya mata.
Ba magana ake miki ba. Ki yi magana.
Haba. Daddy. Ustaz ne fa.
Ustaz kuma.
Kin ga, ƙyale ta, ƙyale ta. Ustaz ko? Ustaz. An gama.
Wai dan Allah me yasa ba kya son yin aure?
Ke, ki dinga sanin abin da zai dinga fita daga bakin ki. Ina ruwanki da maganar aure na? Me ya shafe ki?
To da ki faɗa dai, da kai ki faɗa na san me yasa ba kya son aure.
Ke, wai ke me ya shafe ki da maganar aure na ne? Ina ruwanki? Eh? Ki dinga sanin abin da zaki dinga faɗa, kuma ki dinga sanin abin da zai dinga fita daga bakin ki. Yauwa.
Na san ba kya son aure ne don mijinki ba zai baki ki dinga wannan shaye-shayen da kike yi.
Ke? Ni za ki gaya wa haka? Ki dinga sanin abin da zai dinga fita daga bakin ki. Ki kiyaye ni. Ba gwada ni shaye-shaye nake yi ba ɗaki. Ke fa, ki ce kina bin banzan mawaƙi ga sha'ar ne baya sallah.
Ai ƙara ni ban zama mawaƙi na biye mawa, ba shaye-shaye nake yi.
Ke! Tashi, tashi ka fita daga ɗakin nan. Tashi na ce!
Kai hankali, karka mana barna.
A'a, ni kofi ma zan sha ba wannan arziki ba.
A'a, shi kan talakawa.
Na'am. Kun ci arziki.
Salamu alaikum.
Na san baka gane wa ke magana ba.
Na'am, da wa nake magana?
Haba malam.
Sunana Malika.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ustaz, ka bani abin da
Don Allah dakata, don Allah kar ka daɗa min numfashi.
Kaga, na san za ka yi mamakin kiran da na yi ko?
Eh, na'am. Na'am, Malika.
To, ka zo, babana na neman ka domin na tsaye da kai a matsayin mijin da zan aura.
Kin zaɓe na mijin aure? Allahu akbar. Allahu akbar. La haula wala quwwata illa billah. Allah na gode maka.
Wannan namba na ne, sai ka save.
A yanzu.
To dai wannan wani irin business ne? Na zo siyayya ka shi kuɗi na ka bani canji, ka ɗauka kuɗin ka ka bani, me amfanin
kuɗi? Ya haƙuri. Eh. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ai man afuwa.
Malam, manya ai ma afuwa. Wannan wani irin wulakanci ne? A ka san kuma tun ɗazu muke jiran ka, bai kamata ai kai mana haka ba.
Don Allah gashi, masha Allah. Ayi haƙuri, na bar maka kuɗin. Eh, ayi haƙuri, ni daga yau don Allah ka sanarwa duk wanda zai zo ya sai kaya a nan, sai bayan sati ɗaya an gama cin amarki. Malika ce ta zaɓe ni a matsayin mijin aure. Masha Allah, tabarakallah.
Kai da ka san ba za ka sai mana da kayan ba, ka tsaye da mu. Ai sai ka ga mana tun wani ka ɓata mana lokaci.
Haba jikan talakawa. Har da kai? Har da kai?
Ai wannan wallahi wannan rahin adalci ne da wulakanci.
A'a, ka yi haƙuri. Bari in turo yaro, don Allah za a rufe. Don Allah ka yi haƙuri, ka riƙe kuɗinka. Yi haƙuri. Masha Allah, masha Allah.
Da ka san ba za ka sai mana ba, ka tsaye da mu ba. Sha sha sha.
Sha sha shan ustaji kawai. Mace kalilan ƙwaya ɗaya ta sa shi a cikin wani banza aikin banza aikin.
Sha, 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 Ai sha. Wallahi nan da shago inda sai ya ce nan ba zan ƙara dawo ba. Bai san ciwon mutane ba. Bai san darajar mutane ba. Sha shan banza sha sha.
Mutane da dama suna ganin laifin iyayen da ke watsi da 'ya'yansu, ba sa son kulawa da su. Amma me yasa ba sa ganin laifin iyayen da ke watsi da iyayensu? Bayan har yanzu akwai iyayen da suke ganin cewa asara ce su zubar da dukiyansu don kawai su ga sun baiwa 'ya'yansu tarbiyya.
In Salma, wannan shigar da kike shiga irin ta a kori shari'a da shi ne za ki tafi ki shiga cikin aji, ki shiga cikin mutane.
Abba, yanzu fa zamani ya canja fa, ba kamar da ba ne fa, yanzu kai ya waye.
Mu fa matan mu na yanzu ba irin matan da ba ne. Matan mu na yanzu sun yi karatu, sun je makaranta. Kada ka sake sa bakinka a cikin abin da ya shafi iyalina.
Mujahid ba ɗana ba ne.
Abba, ka yi haƙuri da Allah, Allah ya huci zuciyarka.
The purpose of life is not to be happy, it is to be useful, to be honorable, and to be compassionate. Babi International, the home of creativity, submit another prize-winning movie, Mujahid, Mujahid.
Bajin kishi tun da mun zo gefen korama. Farata ke shigo yanzu babu ruwanki da tsangwama. Sufa ta sarauniya ko da yaushe yi mata lallama. Akwai alabin shiri wanda dacen ban yi nufin na furta ba.
Farar fuska ka duba ka dinga amince to ka tantance. Waɗansu suna nadama idan aka ce so babba sai babba.
Na ɗauka rabuwa da kai abu mai sauƙi ne a gare ni.
Da babu yadda za a yi mutum yana son mutum har na tsawon kimanin shekara 3 kana tare da abin da kake so, kwatsam ka zo ka ce mata ta haƙura ta auri wani. Na sani cewa wannan mafita ne mai matuƙar wahala, amma ita kaɗai ce mafitar mu ne da ke.
Ka daɗe da biya min wannan karatun, na daɗe da wuce wannan shafin, saboda haka ba za ka ƙara yaudara ta da waɗannan maganganun naka ba.
Mujahid. Story, screenplay, Shafi'u Dauda Giwa. Co-produced by Abba FKD. Executive producer, Fatima Muhammad Salisu.
A ina kika ganta?
Tana hannun Abba, yana gani ina ta nema ko mun magana.
Produced by Abba Abubakar Babai and directed by the genius director, Alukum Sak Sak.
Tashi ku fita, kwakwatan kurai ne. Kin ganan wajen yi miki kama da bariki ne ko ɗakin a shawo?
Abba, ya haka?
Duk mutumin da ya wulaƙanta mahaifinsa ba zai taɓa gama da duniyar lafiya ba.
Tafi ka je can ka nemi ubanka. Sha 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 mana mutunci.
Dakata da Allah. Mutumin banza, mutumin wofi. Wallahi ka bani kunya.
You have not lived today until you have done something for someone who can never repay you back. Mujahid.
Assalamu alaikum.
Bayan nan ne?
Eh, bayan.
Amma to kamar na ga motarsa a waje, bai nisa ba ne?
Wallahi ban sani ba, baba. Khalil, ka gama aikin da na saka ne?
Murya Abba na ji farko.
Ah, ka mun baki. Ba za ka je ka mun aikin da na saka. Wallahi na dan mun aiki ne baba, shi yasa.
Ka san dai ni mahaifiyarka ce ko? Yanzu ina son ka saki wannan yarinya ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu nan.
Amma, to shi zan iya zama ba tare da Fatisha ba.
Kai! Khalil, na ba su nan da minti 1 su fita daga cikin gidan nan.
Ko ku fitan?
You don't love someone because of their looks or their status or their possessions or their background. You love them because they sing a song only your heart can understand.
Makira, to yau Allah ya tona asirinki. Duk wani abu da yake a bayan ido kike tunanin cewar ban sani ba. Ina da labarin duk abin da kike sa. Kina mun ladabin ƙarya, kina nuna min cewa kina so na bayan ido na ba haka ba ne.
Mummunar Aƙida.
Mu ba za mu haɗa zuri'a da matsiyata talaka irin ku ba, bari gaya miki.
Idan mu talaka ne, ku wani iri ne? Eh?
Me kike nufi kenan? Kina nufin umman mu kenan?
Babaye International features the popular super hit Hausa novel Mummunar Aƙida, this time in motion picture.
Komai da lokaci, amarya zo ta soke bi bayan mijinki. Kuda da kin kaji mata iyaye ne za su yi rakiyarki. Dama ki daina sake-sake, aure wuyanki ya yi sarke. Na san cikar amarya ai mata gara kuka take yin manata. Wacce bata da gata in ta rasa yanzu ka dishewar makota. Ku ce magulmaci ya makance, na ta gargaɗin masu kibce. Da kun ji tambari an yi bugawa sai a gida na saraki. Laula za ki sha ki nasara kin yi maganin masu baki. Ku ce matambayi bai bata ba, mai bayarwa ba za ya yi rashi ba.
Munafuka, algunguma, mara zuciya, butulu irin ki. Me kika yi a nan? Yayi ƙananan magana. An ban da rashin zuciya ke ai miki zabgegiyar amarya ki zo nan.
Mummunar Aƙida. Executive producer Fatima Muhammad Salisu. Producer Abba Abubakar Babaye. Story Hafsat Eladan. Screenplay Kabiru Dauda Giwa.
Tun da nake jiran. Kake jiran. Waye nan? Ina suke jiran ta. Waye shi? Waye shi ce? Waye shi?
Mummunar Aƙida. Directed by Ali Sak Sak.
Wai me isa mutane suka zaɓi rayuwar nan ta duniya ne fiye da abin da za su je su tara a kiyama?
Babu abin da ke cike da zuciyata irin tunanin Tanimu. Wallahi tausayin halin da zai shiga nake yi.
Mun cuci mutane ya fi mutum 1000, amma baki taɓa tausayin mutum ko da ƙwaya ɗaya ba.
Ke dalla rufe mu baki dalla. Kin manta mutumin da kika damfara?
Tsiya gado ne, haka shi ma na arziki gado ne. Ko da kare ya ga rawar kura kuma ya nemi ya zauna da lafiya a jikinsa, babu abin da ya faɗa illa da kyau.
Dukiyar nan fa ba taka bace ba kuma tawa bace.
Na fi kowa sanin ba dukiyar ka bace kuma ba tawa bace.
Zaka tilasta ni ɗauki mataki na gaba.
Hajiya! Hajiya! Wace shi? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Tabbas haka ni ma na faɗa da kyau.
Eh, maganar kaya da 'ya'yanka suka zo kuka saya shine muke maganar kuɗi.
Kuɗi da kyau. Da kyau.
Hajiya, ki taimaka min sadaka.
Ya fi kusan gidanmu.
You are under arrest.
Da kyau! Ɗan da fara.
Daga zubin zuwa tsarin tafiyar babu ƙarya, kun san kamfanin da ke kawo muku irin wannan, TJ Multiple.